Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa babban malami ne, sannan masoyi ne a gare ni. Hakika ina jin daɗi, ina farin ciki da kasancewa mai ja mishi baƙi hannun babban malamin nan na Alƙur'ani, wato Malam Abdullahi Abubakar Abba, wanda shi ne babban majabaƙin Professor Sheikh Isa Ali Pantami. Shi ne malamina na Ƙur'ani na farko, a wurin shi na fara koyon tajwidi, sannan kuma hadda-hadda kamar na izu 2. Cikin yardan Allah, Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta ni da karatu a wajen babban malamin Ƙur'anin nan Malam Mukhtar Abba, wanda shi kuma yanzu ɗaya ne daga cikin limaman babban masallacin Juma'a na Abuja, wato National Mosque. A wurin shi ne haddan Alƙur'ani a cikin wata 6 cikin yardan Allah. Sannan shi kanshi Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, idan mun zo tafsiri a nan Gombe, muna karatun zaure a wajen shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Ni sunana Ibrahim, sunan mahaifina Abdulrashid, sunan kakana Malam Salanke Iyal. An haife ni a ranar Alhamis 7 ga watan 7 shekara 1978, wato 1978, a cikin wata unguwa da ake kira da suna Kakaki Albarkawa a cikin garin Zaria, Kaduna State, Nigeria. Na fara karatun Alƙur'ani a makarantun allo har guda biyu. Akwai makaranta na kusa da gida, makarantar Malama Habiba, sannan muka je makarantar Malam Mai ɗan naɗi, Malam Umaru, wanda shine ladanin masallacin Juma'a na sarki a wannan lokaci. Bayan nan na halarci makarantar Islamiyya ta Nurul Albab, wacce take Ƙwarbai kan Tudu, a inda na fara karatun Alƙur'ani da tajwidi a hannun babban malamin nan na Alƙur'ani, wato Malam Abdullahi Abubakar Abba, wanda shine babban majabaƙin Professor Sheikh Isa Ali Pantami. Shine malamina na Ƙur'ani na farko, a wurin shi na fara koyon tajwidi, sannan kuma hadda-hadda kamar na izu 2. Bayan nan a 1995 Allah ya ƙaddara halarta na daura na Saudiya a jihar Kano. A nan muka haɗu da malamai na waɗanda wasu mutane ne daga nan garin Gombe wanda suka je daura, suka ban labarin suna da makarantar haddan Alƙur'ani mai suna Madrasatu Imamu Nafi' li Tahfidhil Qur'an. Bayan an gama daura, na taso na zo wannan gari domin haddan Alƙur'ani. Cikin yardan Allah, Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta ni da karatu a wajen babban malamin Ƙur'anin na Malam Mukhtar Abba, wanda shi kuma yanzu ɗaya ne daga cikin limaman babban masallacin Juma'a na Abuja, wato National Mosque. A wurin shi ne haddan Alƙur'ani a cikin wata 6 cikin yardan Allah. Karatun boko na yi tun daga primary har zuwa secondary, har ina da diploma a Islamic Studies. Sannan kuma akwai karatuttuka na zaure na littafai daban-daban waɗanda aka yi a wasu wurare. To kaman a cikin garin Zaria akwai wasu daga cikin malamai da na halarci karatu a wurinsu. Akwai Malam Abubakar Fahad, na yi karatun littafai na tauhidi, fiqhu, hadisi da sauransu. Akwai Malam Ahmad Tamim, shi ma na yi karatu a wurinsa. Akwai Malam Aminu Sa'adan, shi ma na yi karatu a wurinsa. Sannan na je na zauna a Kaduna, inda na zauna wajen Sheikh Ahmad Algarkawi, shi ma na yi karatu a wurinsa. Akwai Malam Yahaya Tudun Nufawa, shi ma malamina ne, da Malam Bashir ne karatu a wurinsu. Sannan akwai malamina Alƙali Malam Murtaza Nasir, shi ma na yi karatu na zaure a wurin shi. Bayan nan na zauna a Kano, inda na samu Wato dama na karatu a wajen babban shehin malamin nan Professor Muhammad Kabir Yunus, shi ma na yi karatu a wurinsa. Sannan shi kanshi Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, idan mun zo tafsiri a nan Gombe muna karatun zaure a wajen shi, da wasu sauran malaman dai da ɗan dama haka. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, abin da ya kawo shi Gombe, yana da abokai waɗanda suke harkokin addini, sun san shi, sun gayyace shi wani walima na ɗaurin aure, aka nemi ya zo ya gabatar da muhadara. Sanadiyan wannan muhadara da aka ji daɗi, aka roƙi cewa idan watan Ramadan ya zo ana roƙon shi da ya zo ya gabatar da tafsiri. Wannan kuma ya faru ne a 1998, shekara 25 kenan yanzu. To inda ya muhadaran nan ne makarantar mu da na baku labari mai suna Madrasatu Imamu Nafi, wanda tana nan a Jeka da Fari a cikin garin Gombe. A wannan makaranta a nan ne muhadaran, kuma a nan ne ya fara tafsiri a ƙaramin masallaci wanda a nan ne muke karatun Alƙur'ani. Amma ba ni na fara ja mishi baƙi ba, akwai mutum biyu abokaina, akwai Malam Adam Abdullahi, yanzu yana Sokoto, shi ya fara jan mishi baƙi. Bayan ya tafi akwai abokina Malam Abubakar Abba Jeti, shi ma ya ɗan ja mishi na wasu kwanaki. Daga baya ni kuma na ci gaba da ja mishi, zai kai kamar shekara 24 kenan. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa babban malami ne, sannan masoyi ne a gare ni. Hakika ina jin daɗi, ina farin ciki da kasancewa mai ja mishi baƙi. Sannan ni kaɗai na san irin amfanuwa da tafsirinsa da nake yi. Domin ba don kar a ce na zaƙe ba, da sai in ce na fi kowa ma amfana, saboda ni na fi kowa kusa da shi a wajen tafsirin nan. Ina amfanuwa ƙwarai da gaske, wannan yasa nake jin daɗi kuma nake ɗaukan wannan jan baƙi da nake mishi a matsayin wani ibada na musamman da nake yi, da nake fatan da ni da shi duka mu samu yardan Allah da shi. Saboda haka ba zan iya misalta yadda nake jin daɗin wannan jan tafsiri ba gaskiya. Alhamdulillahi, bayan haddace Ƙur'ani da na yi, na yi karantarwa a makarantun Ƙur'ani da yawa. Ni ma na kafa nawa makarantan a nan garin Zaria, inda nake da ɗalibai da na yaye wanda suka haddace Ƙur'ani da yawa. To daidai gwargwado ina da tajriba ko experience akan abin da ya shafi haddan Alƙur'ani. A duk inda nake akan mun tambayoyi irin wannan. Abin da nakan ba mutane shawara ko ɗaliban ilimi shine, abu na farko, ilimi yana buƙatan, musamman na Ƙur'ani, yana buƙatan ikhlasi, yin shi don Allah. Abu na biyu, yana buƙatan dagewa. Sannan nakan faɗa musu wasu sharuɗɗa da malamai suka bayar guda shida na neman ilimi. Malamai suka ce ba za ka samu ilimi ba sai kana da abubuwa guda shida. Abu na farko shine zaka'i. Zaka'i yana nufin fahimtan karatu ko kuma iya riƙe shi, haddace shi. Shine abu na farko. Shi kuma wannan dama mutane sun bambanta. Abu na biyu shine kwaɗayin karatun. Ka sa son karatun a cikin zuciyanka. Yana daga cikin abin da zai sauwaƙe maka dukkan wani wahala da ke cikin shi. Wasdibarun, sai kuma juriya da haƙuri da naci. Sannan wa bulgatun, sai guziri. Wa irshadu ustadin, sai kuma ka samu wato nusartarwa na malami. Ma'ana sai ka samu malamin da ya san inda zaka, abin da kake son ka koya a wurin shi na Ƙur'ani ya san shi. Wasu ɗalibai da yawa nan suke kuskurewa in suka samu wanda bai haddace Ƙur'ani ba, bai san matsalolin Ƙur'ani ba, tunda Ƙur'ani yana da ayoyi da suke kamanceceniya da juna. In ka samu wanda ya ƙware, duk matsalar da ka fuskanta zai baka mafita. Sannan na ƙarshe shine tulu zamanin, tsawon lokaci. Ɗalibi ya ɗau lokaci yana yi. Tsawon lokaci ba yana nufin sai mutum ya shekara 20 ko 10 ko kaza ba, ya danganta da awoyi da ya ba karatun. Yanzu da wanda ya ba da awa 2 a sati ko awa 4, da wanda shi kuma awa 24 ma gaba ɗaya kaman bodin yake yi.
Ba za ku yi mamaki ba dan na ce na haddace Ƙur'ani a wata 6. Dan ni garinmu na bari, na dawo na zo nan garin Gombe, ba abin da nike ko da yaushe. Daga sallah sai cin abinci shi ke raba ni da karatun Ƙur'ani. Sannan nakan ba da shawara ga ɗaliban Ƙur'ani su mai da hankali akan abubuwa guda uku. Na farko, sauraron karatun Ƙur'ani daga bakin waɗanda suka iya shi, ƙwararru, musamman Larabawa irin su Khalil Husari, Minshawi, Abdulbasit da makamantansu, mutum ya yawaita sauraron karatunsu. Abu na biyu, halartar musabaƙa na Alƙur'ani da ake yi na gunduma, na local government, na jiha da na ƙasa da na duniya ma idan mutum ya samu hali. Yakan sa mutum karatunsa ya yi kyau a baki, sannan kuma ya samu murya mai kyau. Don ni ma na yi musabaƙa kala-kala tun daga Zaria har Kaduna har wasu matakai da yawa. Da ƙarshe ma har na yi alƙalanci na musabaƙa a jihar Kaduna. Sannan abu na uku, akwai abin da ake ce ma ƙira'atul mihrab ko musaffa. Idan ka haddace Ƙur'ani, ku rinƙa haɗuwa da ɗalibai 'yan uwanka kuna muraji'a a tare, wannan ya rinƙa karanta shafi-shafi ko aya biyar biyar. Wannan yana taimakawa ƙwarai da gaske. To a taƙaice dai waɗannan su ne shawaran da nakan ba ɗalibai, kuma insha Allahu duk wanda ya riƙo da su, insha Allahu zai cimma abin da yake so wajen haddan Ƙur'ani.